Mai sauraro, kana sauraron littafin Rijiya Gaba Dubu, kashi na huɗu. A kashi na baya mun tsaya inda Imhal ya juya ya falfala da gudu ya nufi hanyar da za ta kai shi cikin daji. Imhal ya ci gaba da gudu har sai da ya iso dajin da bukkarsu take. Yana cikin gudu ne ya hango tsoho Imzanu ya goyo jakarsa ta tafiya yana dogara sanda. Ya baro bukkar a can baya. Cikin kaɗuwa da matuƙar mamaki Imhal ya ƙarasa wajen Imzanu da gudu. Ya tare shi yana mai riƙe kafaɗunsa. Ya dube shi ya ce, ya kai abbana, lafiya kuwa? Ina za ka je na ka ɗauko jakarka da nufin ka nufi hanyar cikin gari? Ko da tsoho Imzanu ya ga Imhal a tsaye a gabansa, sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi farin ciki har ya buɗi baki zai ce wani abu, sai idanunsa suka kai kan raunin da ke kan ƙasan cibiyar Imhal. Cikin firgici Imzanu ya dube shi ya ce, yaya aka yi ka samu wannan raunin? Ko da jin wannan tambayar sai Imhal ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da sarkin Kisra ya zayyana masa ba tare da ya ɓoye masa komai ba. Ko da jin wannan labarin sai hankalin tsoho Imzanu ya dugunzuma ainun har idanunsa ya ciko da ƙwalla. Ya dubi Imhal ya ce, ya kai ɗana, ina so ka sani cewa kamar yadda ka kasance maraya a garin nan haka ni ma nake. Iyayena da kakannina duk sun mutu, matata ta mutu tare da ɗan da ta haifa kamar yadda na baka labari. A halin yanzu bani da kowa face kai. Wane irin hali kake tsammanin zan shiga idan na rasa ka? Ina mai tabbatar maka da cewa idan har ka halarci gasar jarumtakar da za a yi nan da cikar wata 3 a birnin Misira, sai ka rasa rayuwarka, domin tabbas sai sarkin garin nan ya kashe ka, domin zai je ya yi gagarumin shiri ne, ya yi amfani da ƙarfin sihirin tsafi wanda dole sai ya samu nasara a kanka. A halin yanzu ba mu da wani zaɓi wanda ya wuce mu sulale mu bar nahiyar nan gaba ɗaya. In dai muka isa wata nahiyar daban shi kenan mun tsira daga sharrin sarkin Kisra. Duk inda muka tsinci kanmu sai mu fara sabuwar rayuwa. Duk da cewa ni tsufa ya kama ni, ina da sauran buri guda ɗaya a duniya. Wannan burin ba na komai ba ne face na son ganin aurenka. Ko da tsohon Imzanu ya zo nan a zancensa, sai Imhal ya rungume suka fashe da kuka tare tsawon 'yan daƙiƙu suna manne da juna. Sai daga can Imhal ya janye jikinsa daga cikin nasa ya dube shi ya ce, ya kai abbana, ka yi sani ba zan yi maka gardama ba bisa wannan shawara da ka zo min da ita, saboda na san cewa ni ban san abin da ka sani ba, domin duk wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi. Yanzu sai mu koma bukkarmu mu ɗebo kayanmu gaba ɗaya. Imzanu ya gyaɗa kai ya ce, ai na ɗebo mana dukkan kuɗaɗenmu, idan mun shiga cikin gari ma ya guzuri. Cikin alamun tsananin damuwa Imhal ya dubi Imzanu a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla ya ce, haba ya kai abbana, ko ba komai na koma da baya ka nuna inda ka binne mahaifiyata na yi mata bankwana tun da rabona da ita tun ina ƙanƙani. Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo. Imzanu ya dubi Imhal ya ce, ka gafarce ni ya kai ɗana, haƙiƙa na so na yi babban kuskure. Zo mu je na nuna maka kabarin mahaifiyarka. Ko da gama faɗin haka sai tsoho Imzanu ya juya da baya suka koma zuwa can gaban bukkarsa suka ci gaba da nausawa cikin daji, suna bin wata hanya mai sarƙaƙiya da yawa wacce shi kanshi Imhal a iya tasowar shi a cikin dajin bai taɓa sanin akwai wannan hanya ba. Kawai sai tsintar kansu ya yi a cikin waɗansu dogayen bishiyoyi masu manyan ganyayyaki wanda suka sa dajin gaba ɗaya ya yi duhu, bisa dole suka kunna wuta a jikin itacen don haska hanya. Imzanu ya ci gaba da yi wa Imhal jagora, sai ga su a bakin ƙofar wani kogon dutse mai girman gaske. Da isowarsu bakin ƙofar kogon sai Imzanu ya haska cikin kogon ya ga lafiyarsa, sannan ya juyo ya dubi Imhal ya miƙa masa wutar itacen ya ce, a cikin wannan kogon ne na binne mahaifiyarka, ka ga ciki za ka ga kabarinta sai ka yi mata bankwana. Ni kan ba zan iya sake kallon kabarinta ba, domin idan na gan shi zan tuno baya, kuma hakan zai iya jefa ni cikin mugun hali. Cikin matuƙar sanyin jiki Imhal ya karɓi wutar icen, sannan ya juya ya kunna kai cikin kogon dutsen. Yana shiga kuwa ya hango kabarin na mahaifiyar tasa. Kai tsaye tunkari inda kabarin yake. Da isarsa gaban kabarin sai ya durƙusa a gabansa ya kifa kansa akan kabarin, sannan ya fashe da matsanancin kuka. Tsawon 'yan daƙiƙu yana cikin wannan hali, sannan ya ɗago ya ƙura wa kabarin idanu ya ce, ya ke mahaifiyata, saboda me za ki tafi ki bar ni a lokacin da na fi buƙatar ki fiye da komai? Me yasa kika tafi baki faɗi ko waye ubana ba? Shin haka kike so rayuwata ta ƙare a cikin kaɗaici, maraici game da takaici kamar yadda taki ta ƙare? Wane ne Imhal, sunan da kike ambata a koda yaushe? Idan har ba za ki iya buɗar baki ki gaya min amsar tambayoyina ba, yanzu zan kasance mai sauraron fatalwarki ko da a cikin barcina. Ba zan taɓa samun sukuni ba, kwanciyar hankali ba a rayuwata har sai na gano asalina.
Ko da gama faɗin hakan sai Imhal ya sake kifa fuskarsa akan kabarin ya daɗa fahewa da kukan baƙin ciki. Sai da ya jima yana kukan sannan ya miƙe tsaye ya fice daga cikin kogon dutsen yana waigen kabarin yana zubar da hawaye har ya isa bakin ƙofar kogon zai fita sai ya waigo ya dubi kabarin ya ce, ya ke ummata, na yi miki alƙawarin zan rayu a cikin wannan duniya komai rintsi da tsanani har izuwa lokacin da zan gano asalina na dawo har nan da sanar da ke. Ko da gama faɗin haka sai ya juya ya fice daga cikin kogon yana fitowa ya iske tsoho Inzanu a zaune yake gida da jikin kogon har ya fara bacci saboda gajiyar yar tafiyar da ya yi. Motsin takun sawun Imhal ne ya sa ya farka daga baccin cikin yanayin damuwa. Inzanu ya dubi Imhal ya ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa na gaji ainun kuma gashi tsufa yana taɓa ni. Ina ganin cewa yanzu ba zan iya takawa da ƙafafuna ba. Yanzu sai dai mu bar wa gobe da safe, amma yin hakan yana da haɗari domin ina ji a jikina cewar sarki zai iya turowa a kama ka domin ya tsare ka a kurkukunsa don kada ka gudu ka bar garin. Kafin tsoho Imzanu ya gama rufe bakinsa sai suka jiyo sautin takun sawu daga can nesa, alamar takun sawu ne ta mutane da yawa kuma inda suke aka durfafo. Ko da jin haka sai Imhal ya yi wuf ya suri tsoho Imzanu ya goya shi a bayansa ya ɗaure shi tamau. Sannan ya ruga zuwa kan wata bishiya mai tsawon tsiya wacce kan ƙarshenta ganyaye ne manya-manya masu duhuwa kamar ƙadangare na hawa bango. Haka Imhal ya dinga hawa kan bishiyar da gudu, kai ka ce ba sama yake hawa ba. Cikin daƙiƙu kaɗan ya isa ƙarshen bishiyar, ya yi lamɓo a kan wani reshe. Shi kansa Imhal idan ya leƙo ƙasa baya iya jiyo motsin komai saboda nisa. A daidai wannan lokacin ne dakaru a cikin baƙaƙen kaya kimanin su 1000 suka iso daidai ƙofar kogon dutsen da gudu. Dukkaninsu suna riƙe da takobi tsirara kuma sun rufe fuskokinsu. Ko da tsoho Imzanu ya hango waɗannan dakaru sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi gaske, ya firgita ainun ya fara ƙoƙarin tuno da wani al'amari wanda ya faru a shekarun baya, amma sai ƙwaƙwalwar tasa ta kasa tuno komai. Dakarun masu baƙaƙen tufafi na isowa suka tsaya cirko-cirko suna kallo da waige-waige. Nan dai shugabansu ya rarraba su zuwa gabar da yamma, kudu da arewa, suka bazama neman inda su Imhal suke. Har cikin kogon dutsen inda kabarin mahaifiyar Imhal yake sai da suka shiga. A daidai wannan lokaci ne Imhal ya yi ƙundumbala ya sallamo ƙasa daga kan doguwar bishiyar. Ƙarar da ƙafafuwansa ƙasa ne ya sa dakarun suka farga suka baro inda suke da gudu. Amma kafin su iso inda suka bari tuni Imhal ya farfara da azabban gudu goye da tsoho Imzanu. Ohoho, kafa mai na ci ban baki ba, idan zan tarar da inda zan inda idan za ta tarar da mu je mu sai inda hali yayi. Duk tsananin gudu irin na Imhal sai gashi waɗannan dakaru suna rufa masa baya har ma suna nema su cin masa, amma sun kasa. Ko da dakarun suka ga an shafe daƙiƙu masu yawa sun kasa cimma Imhal duk da tsananin nacinsu game da horon da suka samu na juriya, sai suka fara zaro kibiya suna dannawa akan baka suna harba Imhal. Imhal na cikin gudu sai ya ji kibiyoyi suna wucewa ta samansa da gefensa, har ma sai da wata kibiya ta karci gefen kunnensa jini ya tsartuwa. Al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalinsa kenan ya ƙara ƙarfin gudunsa, amma abin da ya ƙara tayar masa da hankali shine tunowa da tsoho Imzanu wanda ke goye a bayansa, wanda a koda yaushe bisa tsautsayi kibiya za ta iya zuwa ta soke shi. Ko da ya ayyana haka sai ya sa hannayensa ya juyo da tsoho Imzanu daga bayansa ya dawo da shi gabansa ya ci gaba da falfala gudu da haka. Kaico kash, mu haɗu a kashi na 5, ci gaban Rijiya Gaba Dubu. Mai bayani Bashir Abdulaziz Bulangu.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.